Me na yi?
Ciki mana.
Ciki kuma, Umma. Wayyo Allah! Wallahi ni ban yi ciki ba. Kawai da wani ya wuce na ki ce na ciki, wallahi Umma, sharri kike ba. Wallahi ni ban yi ciki ba, gidan su Fauziya kawai nake zuwa. Wayyo! Wayyo Allah! Wallahi Allah ni ban yi ciki ba. Gidan su Fauziya kawai nake zuwa, babu inda nake zuwa za ki ce wallahi ciki. Wallahi ni ban yi ciki ba. Wallahi na mutu na lalace.
Baby, dan Allah dan Annabi ki taimaka ki tsaya ki saurare ni. Duk ba musulma ba. Yanzu ita binki tun daga wata uwar duniyar nake binki nake biyo ki. Saboda kawai na ga abin da nake so a rayuwata a duniya, kuma kawai shi kenan ki tsaya ki saurare ni. Minti nawa ne? Ni ba wani abu ne fuskanci na san sauri kike yi ko wasu abubuwa da sauran. Ni yanzu lambar ki kawai za ki bani, ni da suna in neme ki a waya ma mu yi magana. Ba ki da me? Ba ki da waya? Shit! Impossible, Jerry. Yanzu ke kamar ki, kamar ki, ce ba ki da waya. Fi sabilillahi ko ba ma ki iya maka kuma kina tare da ni. In dai waya ce, in dai waya ce ki kwantar da hankali ki, ni zan ba ki waya, zan siya miki waya. Ke waya ne. Ai ni abin da nake so bari in gaya miki, abin da nake so babu abin da ba zan iya masa ba a rayuwa. Wallahi. Duk irin wayar da kike so yanzu, in dai za ki samu dama mu je mu siya miki, aiki. Akwai shagon da na saba siyan wayoyi, ba irin wacce babu. Mu je normal yanzu in siya miki duk irin wacce kike so ki zaɓa ki darje. Ni normal ne, ai ina son ki ne tsakani da Allah. Kin fuskance ni ai. Ina son ki kuma ina ƙaunar ki wallahi. Kuma akwai matsala kin san. Sai rayuwa. Ba matsala. Okay, no problem, baby. Mu je can siya miki.
Wulakanci ne za a riƙa wulaƙanta ni a gidan nan, a ce in tashi mai gida an saba mai gida ya tashi ga abinci a aje, sai in tashi ga gida wayan. Wannan wani irin wulakanci ne saboda Allah? Haka ake yi?
To ka gama sababin?
Ba a yi fara ne.
Ka kawo ne to?
To sai na kawo, ya ta bata ka ba? Tunda an san ita take kawo a gidan, ni me nake yi? To ai ta ce mai gidan.
Malam kenan, al'amarin ka yana bani mamaki wallahi.
Saboda me?
Kai ba kai ƙoƙarin ka fita ka kawo abu a dafa ba, amma ka tashi wai kana cewa wai ba a dafa maka abu ka ci ba. To dan me yasa zaka dinga mun faɗa irin wannan ne wai? Eh? To ni kar ka haɗiye.
Amma ai na ce miki ko? Na ce miki cewar tunda ita take kawowa ka san sai a kasa kashi. Kashi ɗaya nawa, kashi ɗaya nata, in ta ga dama ta san miki wannan ruwanta. Amma sai a ta waye gari a ce ba abin da za a ci a gidana? Wannan da sake.
Yanzu da wannan abin ka dogara kenan.
Eh mana.
Yanzu kai gara ƴarka ta nemo ta kawo a dafa maka kayan daɗi ka dinga ci da ka fita ka nemo alal ka ba mu mu ci.
Ai ta mahalan ne, ai daraja haihuwa kenan.
Wai ka san abin da yarinyar nan take yi, take samun kuɗi take kawowa gidan nan, kake kawo abinci ake ci?
La. Ai ba sai na sani ba. Ai ni kawai in dai za ta je ta kawo. In dai za ta fita ta kani ba ruwana da me take. Ta je ta yi abinta daban, ni ma in yi da abin da nake baki na ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kowa ya harkarsa.
Kai malam, wannan al'amari naka akwai gyara a cikinsa malam, ka ji tsoron Allah da ya halicce mu.
Alhamdulillah, tsoron Allah ne ma isa ba na fita, saboda kan ma in je in ga abin da ake cewa yarinyar nan tana yi na sharri da ake mata. To ƙazantar da ba gani ba ku tsafta ce. Yawwa, ban ma gani ba ban.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi tallahi. Kawai
Wannan wace irin rayuwa ce ne?
rayuwa ce mai kyau na zaɓo wa kaina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba wanda ya isa ya ban shawara na canja kuma ba canji. Hey! Kawai ni ki kawo abincin ci, ba kuka za ki min ba.
Ni wallahi ba zan iya irin wannan rayuwar ba a wannan gidan gaskiya malam. Ni sai dai na ban maka gidanka.
Yanzu ki Allah ko baki isa ba, zama nan dam wai zaman karo a wuta an bata shirye ba.
To mu tsaya daga nan.
Da kamar mu tsaya daga nan.
Ka koma mana.
Ki duk lokacin da kika zo sai ki ce wai ya isa ba kya so in kai ki titi. Ko ni kike tsoro kada ya ganki a titi?
Mata nake gudu kar su gano maka.
Mata. To ni har ina da wani kyawu da wata mace za ta gani ta yaba?
Kai baka gani ba?
A ni ba duk ba.
To ni na gani.
To ni ina tare da ke wata mace za ta kalle ni ta yaba ta san cewar kin fi ta aji.
Maza ne fa.
Ban gane ba.
Sai ka je ka kula wacce bata kai ni ba kuma ka je duk duniya ita kake so.
Haba da Allah. Ai in aka ai in ka fice waje ai dawowarsa wuya iki.
Wallahi na sani ai. Ko?
Ba Allah ba zai taɓa yiwuwa ba a ce in ga wata bata kai ki ba in kula ta ai kuma abin nan.
Sadiq, in tambaye ka.
Na'am. To ina jin ki.
Kana so na?
Ina son ki.
Ka tabbatar kana so na?
Ina son ki mana.
Za ka iya yin me a kaina ma tukunna?
Gaskiya ni ina son ki, amma abin da nake so ki fahimta shine yanzu a gidanku aka ce na fito ko ki kawo wanda kike so. Ki zo ki gaya min in tashi in je a ce magana aure, to wannan fa shine gaskiya tashin hankali.
Ba za ka yi aure na ba?
Ba haka ba.
To menene?
To me nake da shi? Wace sana'a nake da zan aure ki har na iya riƙe ki?
Shine matsalar ka?
Wallahi shine matsalata. Amma ke wallahi shine matsalata.
Kuɗin aure na shine matsalar ka? Ba ka da matsala.
Wannan.
Ni fa nake son ka. Duk abin da zan iya yi zan iya kawo maka wallahi dan ka aure ni.
Ni ɗin?
Kai ɗin? Ka san son da nake maka?
Yanzu ce ki da akwai wannan soyayya tawa?
To dan dai ba a buɗe zuciyar mutum a gani amma da sai mu buɗe mata.
Zuciyar? Ai da ne tunani a baya da akwai waɗanda suka fi ni ma a wajen ki.
Babu.
Kawai ni dai kina ɗan maleji ne da ni saboda shi ya fiye masoya da yawa ko?
Malam Sadiq kenan.
Mm.
To bari in gaya ma gaskiya.
To, ina jin ki.
Ni fa mata aure ce. Soyayya kawai zan yi da kai.
Me kika ce?
Mata aure ce ni nace soyayya kawai za mu yi.
Mata aure.
To menene kake wani firgita? Ni fa na kawo kaina na ji na gani ina so kar ka wani damu.
Mata aure.
To kana so ma ƙarya ne? Ba na son in gaya maka mu je mun fara soyayya daga baya ka gano gaskiya ka zo ka rabu da ni kaga ba zan yi ba ko?
Wayan duk zuwan wajena da kike kin tabbatar cewa kina da aure?
Aure ne.
Da aurenki? Amma baki taɓa gaya min ba.
Ya za in gaya maka? Yau ba gashi na fito na gaya ma ba.
Allah sarki. Gaskiya da a ce kafin mu haɗu da ke hakan ta faru, gaskiya ba zan iya shiga sabgarki ba. Amma a haɗuwar nan da muka da ke gaskiya ba zan iya rabuwa da ke.
Shi ne abin da nake so in ji ka faɗa.
Duk da kina da auren za a ɗan lallaɓa.
Lallaɓawa kuma.
To misali yanzu zan fiye zaƙe miki, to in zaƙe miki kuma mijinki kenan ya fahimce mu a gari?
Za a yi harka za ka ce mu. Eh mana! Ina ruwanka da mijina ya za ya kai kuma in banda abinka in bari ya gane.
To ai da a shirye na ma kwana ɗan biyun nan ina ɗan je an ɗan samu Allah ya ɗan ba da abin da aka samu mu ɗan fita mu ɗan je ɗan Minjibir mu ɗan je ɗan gidan zu ɗin da ake kallon namun daji ai waye.
Kar ka damu, kar ka damu za mu je. Wallahi sai mun je.
To shi ba ɗan gaye ba ne da yake yawo a gari irin wayayyen mutanen nan.
Shi kawai shi ne yake wa ɗan gayin. Ai ba na son ma ka san waye mijina kawai a ban maganar nan. Ina son ka. Kuma za a ci gaba da soyayya. Ka ban maganar kawai.
Ba matsala.
Matsala. Ai da akwai ba zan tunkare ka ba ko?
Gaskiya na ji daɗi wallahi wannan kulawa taki ina farin ciki da ita.
Yanzu ka koma daga nan.
To shi kenan. Okay, to shine yasa kenan ba kya so mu fita hanya da ke.
Ba na son ka. Ni fa ba don wannan tsohon ba. Saboda mata, mata, ka san mata da kallo.
Okay mata.
Yadda ka haɗin nan ba na so a ƙwace.
Kuma kin fi na duk namijin da ya kalle ki ya san ba ƙarya.
Yanzu ka koma.
To amma abin da nake so da ki dan Allah in za ki hau nafi ki samu tsoho da tijo.
Ya dai?
Wannan maƙocin ka yake ɗan jira ne a
Ha. Kana je makoci na mai gida kuma ƙofar tana daga can gefe. Amma kai ka zo nan ƙofar gida nan da same ka.
Na dai ɗan tsaya daga nan ne.
Wai shin ina zuwa da Allah. Wai me ke tare da ku ne a kwakwalwarku? Mutum ya kama kansa ma da magana da sauransu. Kofar gida na fa na same ka.
Ɗan jiransa nake yi.
Eh, kana je kaman kana leƙe-leƙen nan kuma ƙofa.
Shi ne gidan can nake jira.
Ah! Me gidan ka me yasa ba za ka tsaya ƙofar gidansa ba sai ƙofar gidana?
Wannan dai shi ne kuskuren.
To yanzu a yaya kenan? Kana jiran shi kenan ko?
Eh, ɗan jiransa nake yanzu zai fito. Shi ce in ɗan jira shi a nan yanzu.
Yawwa, shi ne ce ka zo ƙofar gidan?
A mun zo wuce ya ce in ɗan jira shi a nan ne yanzu.
Nake miki na ce daga ina kike tun yaushe na ce miki ki dawo gidan nan. Minti 10 na baki da zaki fita tun jiya, amma sai yanzu da safar da kika shigo cikin gida.
Ni Daddy ne ba na so ana takura mu.
Dan ubanki ba magana nake miki ba, mun yi da ke zaki kwana a waje.
Shiru, ya haka? Ya yanayin kasuwanci fa shi haka yake, kasuwanci iri-iri ne.
Wannan wani irin bala'i ne haka a cikin gidan nan ne? Yanzu ke dan ubanki ki wuce ki je ki kwana a waje.
A'a.
To yau ni da ke a gidan nan dan ubanki. Dan ubanki ba za ki faɗa min ba.
Wa yanzu na gano ni kike zagi. Ke dan uwaki, dan uwaki. Dan uwaki. Dan uwaki na ce ko? Kin yi wanka ne? Ki tafi ki wanka. Ba za ki dake ki ba sai dai ni ki da kyan. Doke ni ni, jaki jaki. Ni ke da kyan na ce. Da ke ni. Haka kawai jari na zaki min abin nan, jari na ce wannan. In kika taba mai take lanta ita sai farashi ki sauka.
Takalmi.
Ɗauki takalmanki. Bari zan zo mai lissafi yarinya. Farashi ne zai sauka in kika taba min lafiyarta. Amma yanzu farashi na hauhawa a samu matsala. Bari zo mai lissafi yarinya.
Wannan wace irin rayuwa ce?
Daga ina kike?
Daga gidan su.
Wa kika tambaya?
Dan Allah kuma zan na waje sai na faɗa.
To ba san kai ki ina zama ni da ma'aikiyarki a cikin gidan da idan zaki ta sai kin tambaye ni.
To Umma, dan Allah dan Annabi, daga dawowa ta sai a kama mun faɗa. Ni da ma wallahi Salim ya ce mun in dai aka takura mu a cikin gidan nan kawai in tattara in bar.
Ina zaki je?
Tafiya ta mana, tunda an tsane ni ba a suna, kullum kullum sai a kan mun faɗa.
Sai Salim kawai yake so. Mu kan ba ma son.
Tun na gaji ma kullum na dawo sai dai a kan mun faɗa a kan mun.
Kin gaji? Ina miki magana kice kin gaji. Ina tambayan ki daga ina kike kina gaya min kin gaji.
Ba a sona kullum kullum ni duk na ma.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kana ciki yashi.
To.
A yanzu nake tafi.
Yanzu kai lafiya?
A lau.
To ai shiga zamu.
A'a. Ba ma shiga ba. San samu ma ga bishiya shi mu je wajen.
A me ne zuwa bishiya? Nan ƙofar gidana ne. Nan gidan kuma uwar gidan ba ta da kasa ta.
To, shi ke tunda ba ta nan. Abin ya zo daidai, abin ya zo daidai.
To wani To haka ne?
abu ɗaya ya leka shi. Na'am.
To matsa.
A daidai shi ne zaune fa na tsaye.
Gida lafiya.
Amma dai a ɗare.
Gida lafiya.
Alhamdulillah.
Ina Malam Sado na.
Amma Sado ina nan, ina nan lafiya lafiya lau wallahi.
Ya jikin nasa?
A jiki ya samu sauƙi jikin yanzu.
Alhamdulillah.
Da dai ka san sai a kwanta.
Ayya, Ai tun faduwarsa da
Sai a tayar. Sai a kwantar, sai a tayar.
Da ya abin nan. Ai
Ka san faɗin nan ba ta mai daɗi ba. Wallahi ba ta mai daɗi ba. Yus! Haka bai faɗi ba.
Kuma ka daidai.
Kai ka ce mun ne faɗi. Kuma ka san da maka haida jiki.
Me ke tafe da?
Eh, ka haida jiki. To, ba ka da mai faɗa ma gaskiya wanda ya ɗara ni.
Ya ai hannu biyu nake karɓan gaskiya da ta zo balle kuma kai yana.
Kuma mutane suna ta raɗi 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 raɗi. Su zo su gaya ma suna gudun abin da zai dawo.
Ka san na yi sanyi.
A sababin suka sani ai, sababi suka sani wallahi.
Na yi A'a, na yi sanyi na daina.
Ka san daman shi mai hali.
Eh, haka ne.
Baya fasa wallahi tallahi.
Haka ne, to da laifi na yi kuma.
To tsoron sababi suke.
Wanda laifi na yi.
Yawwa, ga abin da yake da cikin gida.
Eh.
Abu ne ke shafi iyalanka.
To.
Eh. Yau kaka ce da Allah na ɗan zo da.
A wala.
Yawwa.
Ai maki wanda duk yake kin wannan a ga mashi da ki. Yana abin da to in an ga wanda kare ma ya biyo da gudu shi ne.
To wannan magana ta ka na ji daɗin ta. Na ji kuma da mu inda ba kaifi na ake wasawa.
Sha sha.
Yanzu dai iyalin yadda aka san ka a garin nan. Loko loko, rariya rariya, maciya maciya, an san ka a garin nan.
Yanzu ka gane tun da
To haka ma ita ma iyalin naka an san ta a garin nan.
Hankali na fa a tashi so nake ga kaya ka faɗa.
Wato wani sabon salo da ɗauka.
Duka dai na ga tana wannan abin a garin nan.
Hayya.
Bara bara. Roƙo roƙo. Tumasanci tumasanci. Azanci azanci. Ga ta nan dai. To ko abin nan ne da lalata ta kiya sai ta kuma basha.
Kana dai nufin cewa wato wuraren da motoci suke tafiya ita ma ɗin take shiga.
Ai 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 har masallaci ma irin na wajen nan takan tsaya ta je ta roƙo idan ai da sallah ɗin nan ta ce gashi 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 gashi. Kar ka ce na kawo rahoton iyalinka.
Na sadau mai muruci.
Na ji.
Bari ga maka yadda zance ne.
To.
Wallahi ko da lokaci yariyar ta ce za ta fita jita. Za ta fita jita. Ban san take zuwa ba. Na hana kai kanka shaida ne akan yadda na aure.
A'a, na san wannan ka, na san wannan. San wannan kana ƙoƙari. Tsaro dai na iyali na san kana kokartawa, to wannan shi ma abin ya ban mamaki.
Na gode.
Yawwa.
Na gode.
To Allah ka adamu fa.
Kai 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 a.
Kar ka ce na sa maka ido a harkar cikin gidanka.
Kwata-kwata baby ta bi ta lalace, ta fi tsare duk wani tarbiyyar da muka bata cikin gidan da ta shi ta ɗauko nasu na can. Yarinyar nan a waje kowa maganar ta yake yi, tana so ta zubar min da mutunci da daraja na cikin gidan nan. Ya kamata a tashi tsaye akan wannan yare, idan ba haka ba mutuncin mu ne zai zube, ba wani abu ba. Ba wani abu ne, rashin zaman ku a cikin gidan nan ne ya kawo wannan abu duka. Ba kwa zama ku lura da irin tarbiyyar da take tafiya da shi a cikin gida. Mace tana abun nan ne, a dole sai da namiji a ciki.
Ai tun da na ga yarinyar nan da waya a hannunta, daman na san za a rina.
Wayan ma yana ciki amma har da rashin kulawa.
Kina gani?
Kaga ƙyale ta kana gaya mini ya? Ka da kyauta bata ji ba ma har tana kukan nan, bata ji ba ma san bai shiga jikinta ba. Me zan miki ki san dubi yarinyar fa. Duk abin da ya jawo ke kika jawo, duk abin da muke kika jawo. Ta yaya mutunci mu a cikin anguwa za ki zo ki zubar mana da mutunci da daraja akan me?
Zan bar maka gidan tun da kashe ni kake so kai, za ka kashe ni.
Mare.
Ai za ka kashe ni kuma zan bar maka gidan. Zan bar maka gidan tun da kashe ni kake so kai. Ai za ka kashe ni, ka kashe
Kin ji yarinyar nan ko?
Na gaya maka yanzu ai baby ta wuce da kake tsammani.
ni. Ka kashe ni. Ka kashe ni.
To zauna!
Ke? Ke?
Tun da kashe ni kake so kai, ai sai ka kashe ni, ka kashe ni ka huta.
Wannan yarinya fa abin nan ta fara zurfi da yawa.
Ai kamar yadda faɗa a kashe ta, kashe ta shi yafi amfani tun da wannan yarinyar da akan wannan yarinyar ma ta ba mu kunya cikin.
Wai me yasa kake son yi min wulaƙanci haka?
Ke kullum maganar wulaƙanci ki. Wai ya
To sai ka dinga wani mun wulaƙanci, in na ce ma ka zo mu je gida sai ka dinga wani jajjanye jikin ka, ban san me yasa ba.
Wai ya zan dinga zuwa gidanki dan Allah ina arba da mijinki? Baki san cewar nan an kusa a samu saɓani ba?
Saɓani na ne.
To na zo ina leƙe ne tunanin zaki fito. Sai gashi ya zo. Yana zuwa sai yake ce mun me nake a ƙofar gidan nan.
A wai kai ya gani?
Ni ya gani mana. Ni ya gani a tsaye sai yake cewa me kake a ƙofar gidan, sun ce a'a ai wancan mai gidan nake ɗan jira shine ya ce in tsaya a nan. To haka ne ya kamar a fusace yake. Shiga shi gida ni kuma sun ce to bari in wuce. Saboda kin ga ba zai yiwu a ce ina tsaye kuma ya zo ya ƙara samu na ƙofar gidan ba, kin san komai zai iya faruwa kuma ni ne ban da gaskiya. To gaskiya wannan shine dalilin da yasa wallahi ba na so in ce.
Kar ka damu, yanzu dai ka zo mu je. Kar ka wani damu, ba abin da zai faru yau in Allah ya yarda.
Ya za ki ce ba abin da zai faru?
To me zai faru mutumin da baya gari?
Kin tabbatar baya gari.
Baya gari.
Kada fa biyan buƙatar ki fa ta sa fa ki.
Zan maka ƙarya ne? Haba, da ana gari ai zan gaya maka.
So baby, kawai da ganin ki da waya shikenan kuma sai hankali su ya fara tashi.
To ni ma shi na gani.
To kuma yanzu baby idan kuma suka ganki da mota.
Mota.
Aha.
Suka ga an baki mota an ce kuma wannan.
Ai sai uwa su ɗauka.
To ai bari in gaya miki wani abu ne. Ni in ina son abu, wai dai in yi kyautar wasu abubuwa, ni duk ba damuwa ta ba ce. Ni dai buƙata ta in dai za a yi min abin da nake so, to ni kuma za a ga abin da ake so. So dan ba zan manta ba baby, ko wata yarinya a Germany. Yarinya irin classmate na ce da ita zan aura, kin gane? So akwai wani helicopter haka da aka zo ana ta waye da sauransu ana ta tunanin. Amma lokaci ɗaya kawai na ce kai, bari ka ga kawai normal wannan na siya mata kawai.
Helicopter ka siya mata?
To maybe. Ko me zan miki kake so ni haka nake. So kuma yanzu ma wannan ba wani abu ba ne, akwai tafiya da nake so zan yi kuma ina ga tafiyar nan ni da ke za mu tafiya.
Zuwa ina?
So lalibe ne a duhu baby. So wannan da ke mana ko ba za ki je ba?
Da ni za ka tafiya? Mana.
Baby baby, na bayar za ki ce no ba za ni ba.
Kai ke sa nake son ka da yawa.
Haba baby. Ai baby ni ina son mutum abin da ba na yi. Saboda haka normal ne wannan. Ki kwantar da hankalinki. So
Kai, amma na ji daɗi sosai.
wannan ba matsala ba. Kin san ni in dai zan ga kina yawan yi min dariyan nan baby. Hmm? Baby baby. Ba ki min ba. Baby baby. Haba baby, ya ba ki gane ba baby. Ba ki gane ban ba baby. Baby baby. Okay baby, bye.
Aka ka san sunana?
Waye bai san sunan ki ba nan
Kaga, ka hanzarta ka gaya min abin da ya kawo ka, dan sauri nake kar ka ɓata min lokaci. Ka gane?
Na zo gidanku samu ganin ki kuma babanki ya ce ba zan samu ganin ki ba a ranar. To kuma daga ranar ina ta ƙoƙarin mu haɗu da ke domin in gabatar da kaina kuma ba mu haɗu ba sai yanzu ina zaune a can kuma na ga shigowar ki.
Kai ana saurara. Na yi kama da wanda za ka zo ka ce za ka aura? Na yi kama da wanda za ka ce za ka aura?
To ai ni ba baƙo ba ne a nan gidan.
To bari ka jin gaya maka.
Kullum zauna za ki.
Ba na tsayawa da kai. Idan ma zan iya tsayawa da kai in ɗan taimaka maka sai ka je ka koyo abubuwa da yawa. Da alama kana shaye-shaye. Kar in sake ganin ka a ƙofar gidan nan. Kar in sake ganin ka a ƙofar gidan nan, kana ji na? Kana ji na?
Wallahi kana cin abincin ka.
Na ne na ce ka zo gidan da ba naka ba ka shiga jiki ba ka ci abinci.
To ba gidanka ba ne ba? Duk abin da kaga dama yi kai a nan gidan ba wanda ya isa ya taka ma barki. Ba abinci kaɗai ba.
Allah. A gidan a gidan mai gidan?
Ni mai gidan yi mana ka kuma mai gidan matsayi.
A cikin gidan?
A nan yi ma gidanka ne to sai abin da ka ce dan ni na fi jin maganar ka da wannan maganar tsohon. A wani gane mai fa nake yi.
Waya. Waya na aka miki ɗinkin nan ne. Yayi kyau.
Mu ci abinci yanzu dai a tashi mu shiga ciki ƙarasa magana.
Na? Cikin ɗaki? Gaskiya. Yau kuma ba a nan za a banni ba. A ciki. An gama.
Mu ci abinci. A gidan naka ne.
Ki taya ni man ƙarasa. Saboda me?
Ka ƙoshi.
Wallahi na fi damuwa ko ma da mu shiga cikin.
Sai nake tunanin na fi irin ƙaunar ka sosai a kanka.
To yau wankan nawa zan yi ke?
Bace. Ya ce abokinka ya zo ni kuma ka kalli fuskata ai an ce labarin zuciya a tambayi fuska. Ka san ina son ka ko?
Wallahi jata na
Kai abin kaya ni
Damuna kuma na zo in gaya maka. So kake in dariya yaƙe ki na abokina.
An gara wani mutawa.
Matsalar take damuna take saboda haka kawai ka bani shawarar da cewa za ka
To kai, ɗaya baki ɗayan gama, gaba ɗayan gama gargo, wallahi na ƙare ma da ka. To bari ka ji abokina. Ba hantara ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Duka ma an kaje sai an ma wallahi. Saboda rayuwa da kake kallon ta yanzu ta canja. Ka gane?
To ai in zan je ni shiga nake ta mutunci, kuma me za a yi zan je wajen budurwa a ce a fito a gano na a
To yanzu ina zuwa, yanzu ina zuwa. Yanzu ni da kai a haka in muka je, ni da kai waye mai mutunci?
Na fi ka mana.
Eh? To amma mutane yanzu ba haka ba ne, na fi ka mutunci. Saboda baka biyo hanyoyin da za a ganka da mutuncin ba ne.
To me dalili?
Shi ne kawai. Bari in gaya maka abokina, ita rayuwa da kake kallon ta yanzu idan kana son mutane su ganka da mutunci to sai ka kiyaye abubuwa uku. Ka ɗauke su ka ɗora kanka, shi ne mutane za su ganka da mutunci.
To kamar me dai?
Na farko, ka ga ƙarya. Ka ga ƙarya tana ɗaya daga cikin abin da na ba gaskiya ni a duk lamarina ma da kake kallo ni a yanzu ma. Ƙarya ce ta ɗaya a lamarina da na ɗauka na ba gaskiya. Saduda.
To ƙarya kamar yanzu ni da nake ƙaramin ɗan kasuwa. Sai in ce a cana nake zuwa da tafiya ina kawo kayan gunka.
Ai bari in gaya maka, in da ma ni ne kai nake zuwa ma kasuwa, wallahi lazi na ma girma su tana su ne. Za ka ga inda zan ke kai ko. Ai ita rayuwa ƙaryar nan sai ka ɗora ta. Sannan na biyu, kuɗi sai ka tsaya su ma ka gina su. Sai 3,000 nan 4,000 in ka sa a jihun ka wuce raini. Sannan na uku, to fa sai fa ka koyi shaye-shayen nan na zamani nan da ake yi. Ɗan zuke-zuke da shaye-shayen nan wallahi sai ka iya su.
To sai ai ina zuwa auren ka dai ka dai sani a majalisa ma gare ni a wurin.
Mai ranga dai wannan shaye-shaye, kai da Allah kai shi isa ka ga da Allah ka sai an jima in ka tare ni ne ka ɓata ko ba. Muna magana za ka shigo min da wani magana wani auren ga daji magana auren ga.
Ya haƙuri, ba ni shawara, ba ni shawara.
Sai ka tsaya ka koyi shaye-shayen zamani ana gaya maka.
To kamar me, kamar me?
Ɗan sigarin nan, ɗan tabar wiwin nan, da ɗan abun nan na kwalaban nan da ake makawa. Da ɗan faran nan da suke naɗa ta, sai ka koyi sha. Bari in gaya maka. Sai an fi ganin darajar ka, an fi ganin mutuncinka. ‘Yar motar nan je ka ka baya, ko wanki aka ban wallahi sai na ɗana. Wanki aka ban wallahi sai na ɗana ta. Kafin ka dawo, yi ku nake yi in je. Na biya buƙata ta na dawo. Ina ciki, amma ya zo ka wani tsaya da ɗan rufin asirin ka ya an magana, ai ni wallahi, to ai yanzu ni ba haka ba ka dinga wani ƙobarewa kana sa hannu, ka ga yan ƙobarewa. In za ka je ka gyara malam ka je ka gyara hali da Allah, ni zan wuce. Kada yawwa.
Sai da yamma sai mu tattauna abin da.
Alhamdulillah, ya al'amura? Wallahi alhamdulillah, kwana biyu.
Wallahi sai godiya Allah.
Masha Allah, wallahi ne tunanin ranar Lahadi za mu haɗu da kai a filin bal.
Wallahi abubuwa ne, ka san harkar su ba na samun canji yanzu ba kamar da ba, shine matsalar wallahi.
To ya za a yi? Wallahi kwanaki na je unguwar can kawai muka haɗu da wata hajiya. Na ce to wannan kala ta ce hannuna ne kuma dole sai na zo na same ka nema bayani.
Kai gaskiya na ma murna sosai wallahi eh.
Saboda ko matar na je gidanta, to amma abin da na fuskanta kamar tana da aure.
Tana da aure kuma?
Eh, amma wai ita ko burin ta in biya mata buƙata dan samu dai dan kuɗi koya dai a ɗan dinga nima dan bani abin da zan yi dan bukatuna. Kuma wallahi ko bata ban ba matar fa ta yi.
Kai banza ne, ina kai ina mata aure. Ai duk abin da za ka yi kai, amma ba ruwanka da mata aure. Ni ta ban mamaki wallahi. A matsayinka na mai hankali wanda ka san me kake yi, ka zo a cikin musulunci. Kamata yayi ka taya musulunci kishin kansa.
Haba abokina, kai na zo ma da magana.
Duk abin da ya shafi. Ba haka ba ne.
Na tsaka ce. Abokina, na zo ma da magana ta arziki. Yanzu wannan matar da kake gani mata ce ba wai irin wacce ka sani ba. Hajiya ce, alamar da akwai ɗan kuɗi a hannunta. Mijinta yana da hali, kuma burinta in biya mata buƙata.
Duk na fahimci. Gaskiya in muna wannan zafa kana zo mun da wannan magana za ma mu ɓata ba. Haba, abin da ya shafi matar aure ka daina shiga, gaskiya ba girma. Ni dai ina mai baka shawara in ka yarda da shawara ta ke.
Kada fa muna tare da kai ka ganni da kuɗi ko ka ganni da mota ka ce a ina na je na samu.
Irin wannan harkar ne ba na so. Oh, ba haka ba ne, tsakanina da kai ba bakin ciki, sai dai in gaya ma gaskiya. Ko me ka zama a duniya dole zan gaya ma gaskiya. Amma maganar wannan matar ka ajiye
Haka za mu da kai. Da na san zan zo in same ka in ma wannan maganar ka watsan ƙasa ido, wallahi ba zan zo ba. Ta cikin abokaina ba wanda na je na samu da wannan maganar muka yi ta sai kai, saboda na san kai na jikina ne. Za ka ganni da wannan, ka ganni da wannan, za ka tambayin ina na samu.
Gaskiya ni ba na tare da wannan maganar ta.
Kawai tun da ka bullo min ta nan kawai da wannan sabgar na ne, ban tunanin zan neme ka wannan maganar ka ɓata min rai ba, amma tun da haka ne ka je babu ni babu kai.
Na yadda,
Eh, kawai babu ni babu kai. Kawai ni zan tashi in wuce in zo wajen ka kuma ka dinga min.
Abokina, last time kai ka zo har inda nake, yanzu kuma ni ne na ga ya kamata in zo har inda kake in same ka.
Ina jin ka.
Wato abubuwan da kake ne sun fara yawa gaskiya. Kuma idan kana da wanda ya kamata ya gaya ma gaskiya a duniya bayan iyayenka ne, wallahi labari ya fara yawo a cikin gari cewar akwai wata mata aure da kuka haɗa kai da ita kuna abin da bai kamata ba. Ko da za ka ji haushi, dole zan gaya maka, amma ka yi haƙuri. Gaskiya ɗaya ce, kuma a kanka ba irin halin da zan ganka a ciki, ni ko za ka yi marashin mutunci dole zan zo na gani. Amma fa ka yi haƙuri, kuskure ne wannan. Gaskiya ka canza tunani, ka canza shawara kwata-kwata, wannan abin da kake ba daidai ba ne.
Ka gama?
Ba maganan na gama ba ne. Ai ba ranar da zan gama gaya ma gaskiya.
Ai na fi son in ka gama Ni kuma sai in ɗora ma daga inda ka tsaya.
To shikenan, ina sauraron ka.
Yawwa.
Tunda ni na zo kana da damar da za ka
Amma dai ka san cewar ɗabi'ar da nake a kai ita kake a kai.
Ta me? Haba, Allah ya tsare ni. Ni matan aure ina ko ɗaya wallahi.
Manta kai?
To ai ni ba zan daina gaya ma gaskiya ba magana na.
Amma ka san laifi laifi ne.
To me aka yi kuma?
Ka manta?
Na manta ne.
Kafin na tsallako wannan gonar in dinga samun wannan alherin, ina muke zuwa da kai?
Ina muke zuwa?
Duk ka mance kenan.
Dole kamar ya Ai bai faru ba ne da ya
Ba ma zuwa da kai yawon 'yan matan.
'Yan mata ka ce.
To
Mata aure 'yan mata akwai bambanci.
To su 'yan mata su ba mutane ba ne ba.
Akwai bambanci, wannan tana da igiya aure. Ko kana so ko ba ka so sai na gaya maka.
Allah.
Kama cire wannan tunanin a ranka.
Haka ne?
Yes.
Gaskiya ne.
Ƙwarai.
To gaskiya bari in gaya ma. Ni da kai laifinmu ɗaya ne a wajen Allah.
Kamar yaya?
Neman mata kake zuwa kai, ni kuma wajen hajiya nake zuwa.
Ina so ka gane.
Dan Allah ka tsaya. Gamawa fa kai fa ni ma nake dora ma. Ko Eh to ai ni baka sani ba.
Na ji magana ta ka bata kan
Duk wani wanda zai je yin munafunci na baya bani ci baya ban sha. Ko ba haka bane?
To amma ka san a zamanin nan a cikin kyawawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai gudun duniya. Ka kaura cewa abin da za a gani a yi da kai yana daga cikin gudun duniya.
Ya haƙuri, to ya waje na gurin ta ne domin ba zan je in sata ba ko in je in maula ba.
Kana aikata fasadi irin wannan.
Ni ba kai nake fa ko wallahi hasada kake mu.
Ko
Da kai hajjin nan ta fa ka fara haɗuwa da ita da Allah ba za ka faɗi wannan magana
kana tunanin ka samu wani abu da ni zan mahasada a kai?
Kai fa na zo fa na samu.
Salamu alaikum. Wai ba kowa a gidan nan ne, ina ta sallama ba wanda ya amsa ba. Salamu alaikum. Umma. Ke ce kike ta aiki ke kaɗai? In zo in taya ki ne? Umma, ki tsaya sai kallo ya kike yi kawai. Ai kin kira ni da tun na zo na taya ki. Kai? Ke kaɗai sai shan wahala kike yi. Ba ki kira ni na zo na taya ki ba. Eh?
Wai kai wani irin mara zuciya ne? Abin da ka yi ƙoƙarin yi yanzu ya tabbatar min da cewa baka ma san abin da kake yi ba. Mutum, wai kai mutum ne ko kai dabba ne? Mutum kaman kare, na gaya maka, na gaya maka ba na yin ka. Amma ba ka ji, tun ina rarrashin ka, ina yi maka magiya, din ka fita sabgata, amma ba ka ji. To, bari in gaya maka. Ba ni da wani gurbi a zuciyata da ban cika shi da soyayya wanda nake so ba. Ke da Allah ki binne.
Tawakkaltu, wannan maganganun naki bai dace ki dinga gaya wa masoyinki ba. Wannan maganganun suna kama ne da wanda ake gaya wa maki.
Ai daman kai maƙina ne. Din kana neman ka rushe min farin cikin da nake ƙoƙarin ginawa. Kusantar ka a gare ni tamkar kusantar ajalina ne. Na gaya maka, na kuma gaya maka, Jibro, ka fita daga sabgata.
Wallahi Tawakkaltu, waɗannan maganganun da yake faɗa min da ina da iko da zuciyata, da tuni na daɗe da cire ki a zuciyata, da tuni na fita daga harkarki, da tuni na daina zuwa inda kike, amma kash, ba ni da ikon tirsasa zuciyata akan abin da take muradi. Ba ma duk wannan maganganun ne ɓata min rai ba, illa da kika ce kin mallaka ma wani zuciyarki. Amma ina mai tabbatar miki da cewa ko da me ya karɓi zuciyarki, zai zo da hannun shi ya miƙa min. Idan na jira kuma bai zo ba, zan bi ta hanyar da ya bi nima in shiga in kutsa.
To bari in gaya maka, idan ma tsafi kake yi, to na sha ƙarfinka, ina nan ina jiranka. Da kallon yaya nake maka, amma yanzu kallon mara zuciya, sha sha sha, kare nake maka.
Tawakkaltu shiri mai dogon zango. Za mu sakar muku shahararren wannan shiri mai suna Tawakkaltu a ranar 2 ga watan 4 shekara ta 2025, wacce ta yi daidai da 4 ga watan ƙaramar sallah. Za mu sakar muku wannan shiri a tagwayen tashoshinmu kamar haka: DSTV Africa Magic Hausa da kuma GoTV, sai kuma shahararren YouTube channel ɗinmu mai suna Tawakkaltu TV. DSTV da GoTV Da misalin ƙarfe 8 a YouTube channel ɗinmu da misalin ƙarfe 8. Ga masu buƙatar tallace-tallacen hajarsu, za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan hanyoyi kamar haka, har ma da 'yan downloading: hayatuddinyakubu@gmail.com, sai kuma wayar tafi da gidanka 09133822266. Da ni da ke da ku da su, mu tsaya mu kalli shirin Tawakkaltu, shiri mai dogon zango.
Umma. Kai? Ai da kin kira ni da na zo na taya ki. Ɗazu nake so na kira ki amma ban ji ki ba. Wannan jakar ma ƴar banza. Ni din na bi na gaji ma wallahi.
Eh, aiko ka aka yi lafiya lau. To, aka aiko ka gun riƙai ko ka zo gun riƙayya? Kana da alaƙa da ita ne? Eh? Kana son ta? So dai na sosai na zuciya wanda ake cewa daga zuci zuwa baki da soyayya, love ko? A haka? Wai jimana haka ka zo? Ba ka zo a keke ba, ba babur ba, ba mota ba? Duk baka da su ka zo a haka? To, Ubangiji Allah ya mun dukan sutura da haɗa asiriya ta talaka. Me ya sana'a?
Ne malamin makaranta.
Ta allo? Malamin makaranta allo?
Eh, wannan ba.
Kai! Haba, haba to Allah. Na farko dai ka kai ba ma aikin albashi kake yi ba. Kana aiki na fi sabilillahi. Ba wani albashi da ake baka malam, aiki ne fi sabilillahi kake yi. To Allah ya mun dukan sutura da haɗa da talaka. Me na ci, me kai ka ci, me kuma ka ba ya? An mare ka, kai abin da za ka yi. Eh, kai abin da za a kai kai.
So ya akai? Oh, baby ya. So baby, kin san maganar da dama nake so in gaya miki? Wato baby, da a ce gidanku za su ƙyale ki, ni ko da na gaya miki wata magana.
Ni gidanmu ba mu da matsala da su.
So gaskiya da gidanku za su yarda baby da mun je kin raka ni Dubai.
Wow! Dubai. Za su yadda. Ai ni gidanmu sun riga sun gama yadda da ni, babu abin da nake za a bar ni.
Allah baby.
Wallahi za a bar ni idan ma wata za mu je mu yi, ba mu da matsala.
Okay. So, gaskiya na zauna na yanke shawara na ga cewa ya kamata a ce mun ɗan je da ke Dubai kin raka ni, ke ma ki je ki ga gari. So amma before mu je yana da kyau a ce mu biya ta Abuja saboda a yi miki passport ko sai mu ga ya zai, amma before dai tafiyar ya kamata ki je ki shawarce su, ki gaya musu da tafiyar su san da abu.
Kaga. Ni fa na gaya maka babu wani zancen shawara. Mahaifina ne, ina zuwa ina gaya masa kuma zai ya ma yadda ma kawai halin mu ɗaya da shi. Ita kuwa ba sai an bi shawarar ta ba tunda tsoho ya yadda. Don haka ba matsala, yanzu dai yaushe za mu tafi Abuja?
To, gaskiya ina tunanin dai maybe next week insha Allah nake sa rai za mu wuce. In ma dai before ma dai ko ma bai kai next week ɗin ba. Ina za dai kowane lokaci dai za mu iya tafiya.
Saboda Allah kin san.
Amma daga Abuja za mu wuce can ko kuma dai sai mun dawo?
No, daga Abuja za mu wuce, baby. Me za mu dawo kuma mu yi a Kano? Hmm?
Kai wallahi da haka nake ƙara son ka nake.
Allah, baby.
Allah ina son ka sosai.
Kin san baby ba inda zan iya tafiya. Wallahi ba tare da ke ba, baby. Hmm?
Shi yasa nake ƙara son
Saboda in na ga kina irin wannan abin, baby, ko gaba ɗaya sai in ji. Baby!
Dai.
So ya aka yi?
Kana ban dariya.
So yanzu ya ko mu je ki ci abinci ko? Ko ba abin da kike sha'awa?
Ba abin da nake sha'awa ni in na ganka. Babu wani abu da zan yi sha'awa kuma can wani abinci ko wani abu duk babu shi.
Baby, kin san da an magana ki ce baby shawarma baby.
Ni a'a, ai kai ka fi shawarma.
To shikenan baby.
Kawai dai mu ci gaba da hirar mu.
To ba matsala baby ba?
Amma fa ka san ni ina son hutawa.
Allah baby.
Wallahi ina son hutawa.
To ai dan haka in muka je Dubai baby, duk wani hutun ki sai kin gaji da shi. Allah baby.
Ka ce sai na koma fara.
Baby, kuma wannan tsagon naki ƙara fitowa zai yi ya ƙara kyau.
Allah.
Allah.
Oh, har zan ce in mun je can a goge
Wani goge ni baki san shi yake burge ni ba.
Allah.
A'a.
Sadiq kenan. Yau kuma kai ne da kanka zo guna.
La abokina ne, abin rayuwar ne sai haƙuri.
Amma me yasa na ganka ne cikin damuwa haka, duk ka canja, ka tashi hankalinka, sai tagumi kake, ka kalla hagu ka kalli dama?
Abokina, abin da yake faruwa, ita mata aure ce Allah ya haɗa ni da ita. Ban san mata aure ba ce. Tana zuwa gida wajena, ba ta barin in je wajenta. Haka in muna yi da a waje ta ce mu ɗan shiga daga ciki wannan shagon nawa da kuke ɗan zuwa.
Cikin gidanku?
Eh, za a kwana biyu ma ai turo shi nake saboda ka a zo a gan shi a buɗe a shigo.
Sau tari ma na shigo a rufe.
Wallahi abokina, matan nan dai ni taƙaice ma dai magana. Wallahi matan nan wani lokaci na fito na zo zan raka ta titi, ta ce ajiye ni nan. Muna wasa muna dariya. Sai ni tunanin cewar a'a ba ta so ne in fita a gan mu yanayi a gari, suka cewa ai ba haka ba ne saboda ƴan mata kar su ganni, kar su yaba, kar su wane ne. Wallahi ni dai ina gaya ma maganar nan ta rinjaye zuciyata. Wallahi tun a shagona ta ce a ita soyayya ta waye sai na biya mata buƙata. Haka shi ɗan ya shiga cikin zuciyata.
Mata auren?
Wallahi. Daga ƙarshe ma har ta ja ni gidanta. Wallahi ƙarshen dai magana abokina in gaya ma, wallahi ashe S ne da ita.
Eight.
Wallahi S ce.
AIDS kanjamau?
Wallahi yanzu ka ga Na je likita in gwada ni na kullun rama nake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na je wajen likita wallahi ya gwada ni.
Gashi nan duk ka ƙare.
Wallahi likita sai ya ce min wai ciwo ne da ni na S. Abokina dan Allah dan manzon Allah sallallahu dan Allah ka taimake ni abokina.
Na rantse da Allah in ma ka san ka taba nan jin wanke gurin.
Dan Allah ai ba a ɗauka.
Ka gani ko? Wani irin kana ta Dan Allah bari mu haba da Allah.
Dan Allah kai haƙuri
Ka dinga taba ni kana da S kuma ka dinga taba ni. Wani irin abu ne Yanzu kawai dai shawara ce dan gyara da Allah ci gaba da gayan da matsalar.
haka? Da na zo wajen ka abokina.
In da akwai abin da zan yi
Zuwa fa ne fa in tambaye ka ya kake gani saboda cikin aminai na in banda mutumin naka da muke tare da shi yau da gobe sai kai. Na taso na same ka kuma wallahi tun farko sai da muke magana da shi ice.
Daddy! Daddy!
Yaya ake?
Daddy kai sauri.
Kira na ake yi?
Daddy albishirinka.
Goro. Bari
Saurayina ne ya biya mana kuɗin mashin. Za mu tafi Dubai Daddy.
Yaushe za ki tafi Dubai? Yaushe?
Kaga Daddy yanzu jibi za mu tafi Abuja za a yi passport. Idan aka yi sai mu tafi Dubai.
Ayyo Allah, Dubai ba za ku tafi yau ba? Ku hau jirgin yamma?
Yau ai Daddy dole sai an je an yi passport.
To a Abuja?
Eh.
Ka kwana nawa za ku yi?
Za mu yi sati.
Sati?
Eh.
Ƙara sati ku sati biyu.
Allah Daddy.
Allah ko ku warwasa saboda ku sha ku je Burujul Khalifa. Kin ga Burujul Khalifa ɗin nan?
Eh.
Da Burujul waye ɗayan ne? Burujul Yahuza ne ko wanne ne?
Allah Daddy.
Na ruwan nan mai tsawo. Ku je wallahi.
Daddy. Daddy wata ɗaya to zan yi wallahi.
Ki wallahi ki.
Wallahi ba zan biya mata ba ummatin da bakin ciki take yi da ni.
Sai dai a kai ta Agadas.
Kai ko in na dawo zan kai ka.
Iyakacin ta Agadas garin su. Dama ai Agadas ce.
Wallahi Daddy. Allah.
Allah yan Agadas.
Eh, ka taɓa gaya.
Can nan muka mun taɓa zuwa ba yan Agadas ne.
Zan biya maka Daddy kai ma.
Ai dama dole a je da ni. Abin da zaki ki je ki gano gari idan ki buɗe ki zo.
Sai kuma ni a ce.
Oh Daddy, Allah ban mana kai Daddy.
Yarinya.
Bari in je yanzu.
Maza!
Fara shirye-shirye Daddy.
Dubai ta yi, kai, Dubai ta yi ƙwarai. Dubai ta yi, ah, ah, Dubai ta yi ƙwarai. Dubai ta yi ƙwarai. Hai! Dubai ta yi ƙwarai. Hai, Dubai ta yi ƙwarai.
Yanzu Rukayya magana nake miki kake tafiyan nan. Kin nuna min taurin kai sai kin tafi.
Ni ko wallahi sai na yi tafiyan nan, babu wanda zai hana ni in tafi. Tunda ubana ya ce in tafi ya amince kuma ke sai ni wallahi sai na tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Rukayya ni fa na haife ki a cikin ciki na. Kuma sannan za ki tafiya in miki magana kar ki tafiya ki nuna min cewa wai ke sai kin tafi. Ki sani cewa fa duniyar nan ba matabbata ba ce. Jariri ma a cikin uwarsa fa jiran duniyar nan yake yi ya zo duniya tana jiransa. Amma wai kike buɗe baki kike faɗa min cewa sai kin tafi. In kin tafi ba alkhairi zaki samu ba a wannan tafiya, wallahi sai dai ki samu sharri.
To na ga ke ma auro ki yayi kaki ya ajiye ki kika haife ni. In na zauna akwai abin da zaki mun wanda zai mun ne? Eh? Wallahi sai na tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rukayya ni nake faɗa miki magana kike mun wannan maganganun? Yanzu wannan abin ya dace da ke?
Zaki mun abin da zai mun ne sai na dawo.
Na shiga uku yau na Wannan wace irin rayuwa ce?
Ban waya na ce ko? Ko ba inda zaki je a cikin gidan nan, taku ba inda zaki je ki bani wannan waya. Dama da wannan damar suke samu suke lalata ku, ki bani shi.
Ni fa Umma fa ba wanda yake lalata ni. Ni wallahi ba wanda yake lalata ni kuma duk abin da nake yi na san me nake yi.
Kin san me kike yi? Ok, na ji kin san me kike yi, amma bani waya. Ki bani waya na ce. Oh, ba za ki bani ba? Oh, Allah. Bani waya ki wuce ki tafi ɗaki na ce. To, abin ya kai haka?
Ni fa wallahi Umma ba wanda yake.
Na ji ba wanda ke lalata wayan hannunki nake buƙata ki bani. Dan na fuskanci shi yake saki duk wayan abubuwan da ke a cikin gidan nan. Ki bani shi. Na ce ki bani waya ko? Ha?
Duk maganar wani ɗebo kaya ma ni duk ba su ba ne. In dai ni kina son ki bar gidan, kin gane ko? Domin ni kaina ba zai yi a ce ki zauna kawai wani yayan ki gardin banza gardin wofi ya zo ya dinga dukan ki a banza a wofi ba kamar an haifa masa jaka.
Kullum sai ya dake ni ranar nan da ya dinga doka na suna na bakwai.
Bakwai?
Bakwai.
Kuma sakaci irin na mamanku tana kallo ana dukan mata ya.
Ana kallo ko magana ba za ta yi ba.
Ba ta magana.
Ba wani ma ba magana ta take.
Ke ma kina da laifi, maganin ta ne baki ba. Ai su iyaye ba a ƙyale su. Ai in suka yi ma kai musu.
Ko?
A'a, yaushe za ki A'a, ban gane sai na gaya miki.
Faɗa min ba.
Ai su in dai kace za ka ɗaga iyaye kafa, to wallahi tallahi sun dinga samun damar da za su ta shure kake. Barantana ke da Allah ya wadata wannan ki, na ga gardi ne. Gardi ne. Ita kuma babar taku, abin da nake so da ke, bari in gaya miki. Ki fito musu a mace, kuma ki fito musu a ke ma fa 'yar duniya ce. In za ki yarda daga nan ba ma za ki koma gidan ba. Daga nan abin da nake so da ke, babu inda za mu ki zo in kai ki boutique.
Yawwa, haka ma yayi.
Mu je in siya miki duk kayan da kike so. Kin fuskance ni. Saboda haka me uwar me za su yi miki?
Ai shi yasa nake son ka ne.
Me za su yi miki?
Abin da za su yi mini.
Tuwon da suke dankara miki, tuwo ne ba. Sun ƙure miki daɗi su baki shinkafa. Baby, ni ku yar shawarma nan baby, yar bogan nan baby.
La!
Ya ne.
To, tsohon munafiki, annamimi, da kuma shashasha, ni za ka ci amana?
Ba za ki gane ba, ba za ki gane ba.
Me kake aikatawa a nan gurin?
Ba haka ba ne. Zo ki ci.
Wallahi tallahi, wallahi idan na ƙara ganin ki da wannan sai na miki ɗan gura uban duka wallahi.
Zo ki ci, ki zo ki ci.
Ka ƙyale ni wallahi.
Ki zo ki ci da Allah. Me yasa kike?
Za ka zo ko ba za ka zo ba sai na dawo.
Gani nan zuwa, gani nan zuwa. Kwata-kwata irin wannan abubuwan bai kamata ki ba. Yanzu me na ki zo ki dinga ihu akan Na'am, Ina zuwa, ina zuwa.
Salim! Ka zo nan.
Wannan yarinyar da kike gani kina kallon ta kin san taimako take nema. Yarinyar nan ta ce min kwanan su 3 da iyayenta ba su ci abinci ba. Kin san ni da imani. Ta ce an kore su daga gida ba su da kuɗin haya.
Wai Salim ba za ka zo ba ne?
Ina zuwa, ina zuwa mana. Kin gane ai. Shi ne take gaya mun ɗan matsalolinsu na gida, ta ce min an kore su daga gidan da suke. Kin gane ai. Kuma yanayin babata da yake, kin gane ai. Ba na son ganki a cikin Allah ki bin dariya. Baby.
Salim.
Na? Ina zuwa, bari in tsallake ta.
Wallahi in ka daɗe sai na dawo gurin. Wallahi in na zo kuma da kai har ita sai na.
Normal ne.
Wace ce wannan?
Wannan kina ji baby, wannan normal ne.
Normal ko?
Eh mana, kin gane ko? So akwai kin san ni da tausayi. Ko ba haka ba ne? Rannan mu.
Kai malam dakata Ƙarya kake yi Salim.
Ki ji man.
Wannan budurwarka ce. Kaga malam.
Allah tsaya ki ji.
Idan zaka fito ka faɗa min magana fito min.
Ke yanzu aka ce miki wannan yarinya in neme ki in neme ta, ke yanzu dan Allah abun tsaya ki dariya ne.
Allah ko?
Allah.
Haka na ga alama.
To kuma baby in neme ki in neme ta. Haba baby.
Dalla matsa mun. Aikin banza aikin.
Baby. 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 To, baby go, baby go. Ni kuma down.
Muna miki faɗa, muna miki magana, kina kamar ba ma son ki. Wallahi baby muna son ki. Amma abubuwan da kike yi ne ba kya kyautawa kanki. Ya kamata a ce ya mace kamar ki ta je can ta je can. Daga ƙarshe ma abin da ban taɓa gani ba tun da na taso, shaye-shaye a wajen ƴa mace sai a kai ki baby. Me ya faru haka? Me muka miki zaki mana hukunci da haka?
Na umma zuciya ta ce nake ji tana tashi.
Tashi? Me haka?
Me na yi?
Ciki mana.
Ciki kuma umma. Wayyo Allah! Wallahi ni ba ki ciki ba. Kawai da wani da mutane ki tana ciki wallahi umma sharri kike ba. Wallahi ni ba ki ciki ba, gidan su Fauziya kawai nake zuwa. Wayyo! Wayyo Allah! Wallahi Allah ne ban yi ciki ba. Gidan su
Za su ta tura ka je ka yi. Ba ka sallah, ba ka azumi. Kawai kai abin da ka sa gaba, ka je ka sha ƙwaya, ka sha sholisho shi ne kawai aikin. Ko? Yanzu wannan ma ƙarshen ta sholisho ne, ko? Gashi kana sha me wannan? Yanzu fa Abuja kake fa gaba ɗaya kai yanzu. Wallahi Abuja kake.
Kai ne buga. Wallahi
To tsaya, yau ka yi sallah?
Eh?
Ka yi sallah yau?
Ai, ai, sallah.
Wacce kai yanzu ƙarfe 5, wacce sallar da wacce kai?
Akwai ƴan safe, akwai ƴan rana, akwai ƴan yamma, akwai ƴan dare.
To, ka yi azahar? Ka yi azahar?
Na yau?
Raka'a nawa?
Ita ce shida ko? Shida.
To, magariba isha fa?
Ya ita ce.
Ba kai sallah ba kawai, ai yanzu ishan ma ba ta.
Allah wanda suka yi wannan abu Allah.
Ani wallahi kaga tafiya ta.
Zo mana Rabi. Ba Rabi.
Ni kawai ka banni na tafi malam. Ni ba zan iya irin wannan rayuwar. Yanzu shi kenan na rasa Rukayya a duniya.
Ki haƙuri, yanzu in kin tafi da wa zan zauna?
Kaga dai yanzu ba kuɗi ba Rukayya. Rayuwa ta ƙare. Kai kuma baka da zuciyar da zaka fita ka nema. Ni barin zauna.
Ya haƙuri, ya haƙuri Rabi, ya haƙuri Rabi. Allah na roƙe ka, wanda suka wannan abu idan sun fito mota ta kaɗe su ma ba su mutu ba, Allah ya sa su je daga jirgi, mota jirgi ya taka su. Ya haƙuri. Kamar ka da su, dan Allah ki haƙuri. Dan Allah, dan Allah.
Zuciyarka ta riga ta gama mutuwa malam akan neman duniya.
Wayo Allah na. Wayo. Wayo Allah na.